من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين.
Ko ka karanta nan ma, ba a nan muke ba, don aya ɗaya ne muke.
ولتعلن علوا كبيرا.
Haka ne. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallam tasliman kasiran. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau muna 3 ga watan Ramadan, kuma mun san abin da muke karantawa, wato muna Suratul Isra'i har yanzu, wato muna bayani akan aya na farko, tafiyan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi daga Makka zuwa Madina, kuma da irin abubuwa da ya gani wato lokacin da yake tafiya Isra'i, da irin abubuwa da ya gani lokacin da yake mi'iraji a tafiyan dare wanda ya yi shi a cikin garin Makka. Mun ji tattaunawa da malamai suka yi. Wasu sun ce wato saura shekara 1 ya bar Madina, ya bar Makka, wato ya yi wannan tafiya. Wasu kuma suka ce a'a, shekara 1 da wata 6 ya rage ya bar Makka aka yi wannan Isra'i da shi. Wasu kuma suka ce a'a, an yi wannan tafiya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato hijira sauran shekara 5 ya bar Makka, wato aka yi wannan tafiya da shi. Muka zo muka tattauna, waɗansu suka ce a Rabiul Awwal, wasu kuma suka ce a Rajab, wasu kuma suka ce a cikin Ramadana, wasu suka ce a Ramadana ma, wato a abun nan, a daren Lailatul Qadari. Wasu kuma suka ce a'a, ƙarshen Ramadana ya faɗa, wato sabon, wato cikakken wata. To duka dai waɗannan tattaunawa da malamai suka yi ba don komai ba ne saboda washin ƙwaƙwalwa kuma da hujjoji, kowanne da hujjoji. Amma bai yiwa a matsayina na ɗalibi wato sai na kawo waɗannan dalilai duka, amma dai zan gaya muku wato gudun saboda idan kun zo karatu nan gaba, in Allah ya ja kwananku, in lokaci kuma mu kuma Allah ya yi wato inda za mu tafi duka, wato shine wato lahira. Idan lokacin waɗansu sun hau wannan kujera, su ma mun taɓa, su ma sai su ƙara bayani shi. Ilimi yana nan da yawa ne, al'ilmu katturab, wato ilimi yana nan kaman ƙasa ne. Amma ina so na gaya muku akwai maganganu wanda suka ci karo da maganganu daidai, akwai wanda kuma suka yi daidai. To in mun zo irin shi kuma za mu faɗa. Amma mun buɗe waɗannan bayanai da muka fara tun daga jiya a har zuwa yau. To ga magana da za mu tashi. A Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan wato maganan Sa'idu Ibnu Mansur, wanda ya ce ya karɓo, wato ya ruwaito daga Harisu bin Ubay, ya ruwaito daga Harisu bin Ubay, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune a kan dutsen Jabalu Aba Qubais. A dutsen Jabalu Aba Qubais wani dutse ne wanda suna faɗan dutsen Annabi Ibrahim da ya gama gina ɗakin Ka'aba, da ya gyara ɗakin Ka'aba ya gina, da ya gama komai ta zama tsab, sai ce to Allah, na gama abin da kace in yi, na gama. Sai Allah ya ce wa anzir fin nasi.
وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر.
Wato ka kira mutane, wato kowanne zai fito daga sansanin duniya, ka kira su. To lokacin da zai kira mutanen, malamai suka ce Annabi Ibrahim wato ya zauna, ya hau kan wannan dutse Jabalu Aba Qubais. Da ya hau wannan dutse, wato sai ya riƙe hannunsa haka kamar yadda mai kiran sallah yake yi, sai yana cewa ya ayyuhan nasu, wato ya ku mutane, inna rabbakum banatul baita, Ubangiji ya gina muku ɗaki, wa ajubu, wato suna amsa kira, waltafatil yaminu wa shimal. Annabi Ibrahim yana juyawa haka kamar yadda mai kiran sallah in yace hayya ala sala, sha ne sadin Hayya ala sala. To idan yayi haka, kai da kake jin kiran sallah zaka ce la hawla wala quwwata illa billah. Haka mutum zai yi. To Annabi Ibrahim sai yana juyawa, waltafatil yaminu wa shimal, yana juyawa hagu da dama, wato yana kiran wannan mutane. To wannan dutsen da Annabi Ibrahim ya hau shine ake kira Jabalu Aba Qubais, haka waɗansu malamai suka faɗi. To suka ce to Annabi sallallahu alaihi wasallam da zamanin shi kuma ya zo, shi Annabi Ibrahim ya gina ɗakin Ka'aba. Allah ya ce za mu maka kyauta tunda ka gina ɗakin Ka'aba, wato ka jaddada ɗakin Ka'aba. To sai Allah ya ce to sai muka sake wato a sama Baitul Ma'mur, a saman duniya, wato sai akwai Ka'aba.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل.
Me da me ya faru?
ربنا تقبل منا.
Ya karɓa a gare shi, me ya faru?
إنك أنت السميع العليم.
Na'am.
ربنا واجعلنا مسلمين لك.
Da me?
ومن ذريتنا أمة مسلمة لك. وأرنا مناسكنا.
Wa tubu alaina.
وتب علينا.
Me yake so?
إنك أنت التواب الرحيم.
To Annabi Ibrahim wato shine yayi wannan addu'a, Allah kuma ya amshi addu'arsa. Allah ya karɓi addu'an Annabi Ibrahim. To Allah sai ya ce to bari mu yi mishi sakayya shi kuma a saman Ka'aba, setin Ka'aba, geographer sun sani, malaman science sun sani, sun ce saman ɗakin Ka'aban nan wato akwai wani abun da yake faruwa, wato ko jirgi ba sa wargi a saman ɗakin Ka'aba saboda albarka. Kuma in an tambaye ku ina ne tsakiyar duniya, ku ce wato inda Ka'aba yake shine tsakiyar duniya. Ina fata an gane, ita ce tsakiyar duniya. Da jirgin Annabi Nuhu da ta yi tafiya a duniya, Ibn Kasir ya kawo shi a cikin littafi Albidaya wa Nihaya, ya ce da jirgin da ta yi yawo a duniya.
وهي تجري بهم في موج كالجبال.
Allah ya ce ga jirgin tana gudana kai ka ce wato babban dutse ne.
ونادى نوح ابنه.
Nuhu sai ya kira ɗansa.
وكان في معزل.
Ɗan ya kasance bai shiga ba.
يا بني.
Ya ɗana.
اركب معنا ولا تكن مع الكافرين.
Zo ka shiga wannan jirgi, kar ka zama cikin ruwa tare da waɗanda suka ƙi Allah, suka ƙi manzon Allah.
قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء.
Shine Nuhu. Min alma.
قال لا عاصم اليوم من أمر الله.
Kala sai ya ce ma baban sa'awi ila jabali ya asimuni min alma. Kyale ni, zan je in hau dutse, zai kare ni daga wannan ruwa da kai magana. Ko sai ya ce masa la asima
قال لا عاصم اليوم من أمر الله.
Ba mai kare ka daga wannan ruwan sai daga yadda wanda Allah ya kare shi.
إلا من رحم.
Sai wanda Ubangiji ya masa rahama.
وحال بينهما الموج فكان من
Min al-mughraqin. Ana exchanging word tsakanin uba da ɗa. Allah sai ya ce ruwan wato taguwan teku, wato tekun nan ma bari ku ji, akwai mala'ika mai kula da teku. Waye sunan shi? Duk wanda ya faɗa sunan mala'ika mai kula da teku, ɗalibai nake magana nan, wanda ya faɗa sunan wato mala'ika mai kula da teku, to zan bashi, zan bata 2000 da kuma turmin atamfa guda ɗaya. Wanda ta faɗa yanzu mala'ika mai kula da teku, zan bata tur faɗa. Kaji mun kaila, mun kaila, mun kaila ba shi ba, amma zan yi bayani.
من كان عدوا لجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين.
Idan mun zo gobe zan ƙirga mala'iku da Ƙur'ani ya zo da su, sannan kuma zan gaya muku sunan mala'ika mai kula da teku, zan gaya muku kuma mala'ika mai kula wato da kaza da kaza, zan gaya muku, zai muku amfani. Allah ya muku albarka. Allah ya mini albarka. Allah ya ma alaramomin Najeriya albarka da aramomin duniya.
Amin.
Kuna bakin ciki da sauran alaramomi, Allah ya mana albarka gaba ɗaya.
Amin.
Muna roƙon Ubangiji Allah ya sa ya gafarta mana zunubanmu.
Amin.
Akwai jatuman babban malaminmu Abdulrazak Yahya Haifan, jatumarsa ta rasu, Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata.
Amin.
Allah ya ji kan jatuman Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan, Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata.
Amin.
Allah ya ji kan jatuman Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan, Allah ya ji kansa, Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata.
Amin.
Kuma malami ne wanda muka zauna da shi, successful da'iya, malami ne mai wa'azi, kuma wato yana da kirki ƙwarai da gaske, kuma babu ruwarsa. Ko da muka gamu da shi a Doha a Qatar, gani ga Alaramma Ismaila, mun gamu da shi a wannan shekaran za mu tafi umra, muka haɗu da shi, ya yi mana nasiya ƙwarai da gaske, ya shajja'a mu, ma'ana ya ƙarfafa mu akan da'awa. To muna godiya. Taziya da za mu yi da ku da ɗalibai, to duka ɗalibai na suna yi ma jatumarka, Allah ya gafarta mata.
Amin.
Kuma Allah ya haɗa mu cikin aljannan Firdausi.
Amin.
Kuma Allah ya sa ka gama da duniya lafiya.
Amin.
To yanzu gashi za mu kamata mu ji maganan, wato maganan Sa'idu Ibnu Mansur, wanda ya ruwaito daga cikin wato Haris binu Ubay, ya ruwaito ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune da shi da sahabbansa a dutsen Jabal Aba Qubais. To yana zaune a wannan dutse Jabal Aba Qubais ɗin nan, sai ga mala'ika Jibril ko kuma mala'iku guda uku, wato sai suka zo. Waɗannan mala'iku aka ce sai ga mala'ika Jibril ya zo, yana zuwa ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya kama hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, don haka sai ya kai shi wato gindin wani bishiya. Jiya mun ji akwai inda a ruwaya wani daban mun ji bishiyoyi guda biyu ko a daidai wajen inda ake fara Safa da Marwa, Safa ɗin nan akwai bishiyoyi lokacin, amma yanzu an yanke su babu, duk zuwan da muka yi babu, amma sai dai tarihi ne da kuma wato hadisai yadda suka nuna, ina fata an gane. Amma lokacin da abin ya faru akwai bishiyoyin. To shi a wannan ruwaya ya ce bishiya ɗaya ne, jiya kuma mun ji bishiya biyu ne ko? Sai ya ce shi wato sai ya mala'ika ya kawo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a jikin wani bishiya, wato bishiya wato guda ɗaya, amma bishiyan akwai sheƙa wato na tsuntsaye, akwai gidajen tsuntsaye suna nan. Wannan mala'ika Jibril da ya kama hannunsa da suka zo wajen, bayan da suka zo sai manzon Allah sallam wato sai ya zauna, sai ya nuna masa, sai ya ce to ka zauna a wannan bishiyan. Sai ya zauna. Da ya zauna, yana zaune sai ya ga mala'ika Jibril yana buɗe fifikensa, ya ga mala'ika na buɗe fuka-fukansa, ya buɗe, sai wato girgije yana saukowa, sai yana gani girgije. Ai kun san girgije ko? Me girgije? To girgijen nan idan na zo na samu sama, in zan yi magana sama, zan muku magana akan ilimin astronomy, wato zan yi ɗan yi magana kaɗan. Girgijen nan mu a nassi ma girgijen nan suna nan wato hawa-hawa ne, kun gane ko? Cloud, girgije suna nan, ko kuna kallon wannan girgije, akwai girgijen, akwai na mace, akwai namiji, ina fata an gane. Akwai kuma wanda yana nan yuyuyu hakan nan, amma in ka hau jirgin sama ma za ka ga wannan girgije, waɗansu daga cikin giragizan da Allah ya yi magana. Amma akwai danjan girgije, wato babban girgije mai tsananin, wato ko jirage suna shan wahala wajen abin nan nashi, ina fata an gane. Kuma girgijen nan wato akwai baki, akwai fari, sa'annan kuma girgijen nan yana sauri, akwai speed sosai girgije, ina fata an gane. Idan ana so a kai shi yayi kai ruwa, nan da nan mala'ikun za su kora shi, nan da nan sai kaga ya kai ruwa inda ake so. Shine za ku gan shi yana sauri wata rana, amma saboda ni'iman Allah, in yana so ya koro ruwan sai ya koro muku ruwan, sai ku ji idan ana fil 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 iska, saboda kurma ba zai dinga jin gigigigigi ba, amma zai ji iska na taba shi, to zai gane sai ya falfala da gudu. To shi kuma makaho, shi kuma ai baya gani, ba zai gani ba, amma zai ga, zai ji, wato zai ji gigi, wato zai dinga ji tunda baya gani, amma zai dinga ji rugugi, shi ma sai ya ƙoƙari ya nemi hanya sai ya kauce, ina fata an gane. Don haka ba Allah, ni'iman Allah, ko ruwan sama za a muku sai an baku, wato an muku alama don ku yi ƙoƙari, wanda suka yi shanya su ƙwace shanyansu. Kuma shi yasa wato girgijen nan akwai wanda yake zuwa da iska mai sanyi, in za ka ji kamshin ruwa sai ka ji ya zo da kamshin ruwa, in ya koro kawai sai ka ji kamshin ruwa, daga nan kana zaune ma sai ka ce kai, alama an yi ruwa a wani wuri. Wannan duka ni'ima ne wanda Allah ya mana, amma ba ma tintintini a ciki. He Jibril Wato sai ya buɗe fiffikensa, yana buɗe fiffikensa, sai ga girgije yana saukowa daga sama. Girgijen da ya sauko, sai manzon Allah sallam sai ya taka girgijen, wato sai ya zama kamar lift, kamar lifta, ina fata an gane. Wato sai yana tafiya. Yanzu akwai abun nan, akwai gine-gine da suke yi. Dubai suna so su yi wani gini, sa'an nan Saudiya ita ma kamar ta fara ginin ɗin, ta fara ginin. So cikin gine-ginen ɗin akwai abubuwa da suke so za su yi shi a ciki, wato kala-kala. Idan mun zo za mu faɗa yanayin duniya, to za mu ɗan buɗe shi kaɗan. Amma yanzu main point ɗina, abinda nake so na gaya muku, girgije nake magana. Sai mala'ika Jibril ya buɗe, ya zama a surar shi na fiffike da fiffike. Kuma manzon Allah ya gaya mana, ya ce yana da fiffike 600. Kuma mala'ika Jibril yana sauri. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya hau wannan girgije. Da ya taka ya hau wannan girgije ɗin, to sai suka tashi. Da suka tashi, yana suka tafi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka nemi a izini a buɗe musu ƙofar sama. Kun ga akwai bambanci da wancan hadisin Muslim. Da suka nemi izini, sai aka buɗe musu. Amma a can kaga ana cewa "Man anta?", wane ne? Amma nan kuma izini kawai Jibril ya nema: ga mu nan mun zo da ma'aikin Allah, ku buɗe mana. Sai a buɗe musu. Sai aka buɗe ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da Jibril. Aka ci gaba da tafiya, ana tafiya, in an je wannan wuri a buɗe, in an je wannan wuri a buɗe, har aka je Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani magaryan tikewa ne, magarya ne, amma kamar tafsirin da yake gabanan nan ya ce wato ‘ya'yan ganyen, wato ganyen magaryan, wato yana nan kamar azanil fil, wato kamar kunnen giwa. Ai kun san kunnen giwa ko? To ganyen magaryan yana nan kamar azanil fil, wato kamar kunnen giwa. ‘Ya'yan magarya, ba magarya yana da ‘ya'ya ba? To ‘ya'yan kuma karu'uzu shaitan, wato kaman kan shaitan. Kun gane? Ka taɓa gani kan shaitan? To haka waɗannan wato suna nan kaman tulu, suna nan kaman tulu, ‘ya'yan magarya ɗin kaman tulu. Saboda haka sai Jibril ya ce ma Annabi Muhammad, ya ce to ni a nan iyaka na da Allah ya bani, duka inda nake so zan je a duniya, kuma duk annabawan nan ina zuwa wajensu, amma nan ba zan iya ƙarawa ba, nan ne zan tsaya a nan. Sai Jibril yana tsaye a wajen, yana zaune, sai aka wato sai wani kaman shamaki, kun gane? Sai kawai sai ga matakala, tsani, sai yana saukowa, yana saukowa, sai wani haske ya buɗu. Aka sai Jibril ya faɗi, yana faɗuwa sai ya suma. To wannan matakala da yake saukowa, wato kaman haske ɗin nan da ya sauko, sai Allah ya turo wani mala'ika Jibril. Banda Jibril shi ya suma, sai aka turo wani mala'ika daban. To yanzu wani mala'ikan da yake zuwa yanzu ya zo, yanzu kuma shi Jibril ya suma a nan. To yanzu kuma za a wuce da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wannan ruwaya ɗin kenan, kun gane? Sai aka wuce wato da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayani, Jibril ya suma, sai aka turo wato wani mala'ika. Bayan ya zo, wato sai suka ci gaba da tafiya da Annabi Muhammad har sanda ya je inda wato hijabi yake. To nan Jibril ɗin, mala'ika ɗin, tunda Jibril an bar shi a can, yanzu wani mala'ika ne. To nan sai aka yi magana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai aka bashi abin da za a bashi. Daga nan sai aka yi mishi magana. To bayan an mishi magana, to sai suka sake dawowa, saukowa tare da wannan mala'ika ɗin, suka sauko inda Jibril ya faɗi ya suma ɗin. To sai suka zo, da suka zo sai mala'ika Jibril kuma sai ya farka. To daga wannan kuma inda ya karɓe shi, yanzu kuma shi kuma zai handling, wato zai bar ma mala'ika Jibril. Sai mala'ika Jibril kuma ya sake tahowa tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka sauko, wato sai ya zo wato wajen inda ya ɗauke shi, Jabalu Aba Qubais.
To sai ya saukar da shi a wurin Jabalu Aba Qubais. To lokacin da mala'ika ya zo ya same shi, ya same shi da sahabbansa a wajen, amma ba su faɗi waɗansu sahabbai ba ne. Ya same shi da sahabbai a wajen Jabalu Aba Qubais. To shine ya kira shi, sai suka tafi wannan bishiya ɗin mai sheƙa ɗin. To daga wurin ne ya nuna suran shi, suka yi tafiya da manzon Allah. To da zai dawo ma, sai ya dawo da Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan Jabalu Aba Qubais inda sahabbansa suke. Da ya dawo da su, da ya dawo da shi, su ba su tafi ba, suna jira. Wannan girmamawa ne. In mai gidanki ya ce zauna a nan, zauna. In mai gidanki ya ce in kin je anguwa kar ki ƙara ki shiga wani gida, kar ki ƙara. Ina fata an gane. Wai kai tukuna ma a addinin musulunci ma tukuna, a addinin musulunci, a musulunci har an nuna fa inda ake kwanciya, inda ake kwanciya. Idan mata za ta kwanta, idan mijinta zai kwanta, zai kwanta ta gefen dama ne. Ita kuma za ta kawo kirjinta sai ta kwantar, sai ta kawo wato kirjinta sai ta kwantar a zuciyar ɗan adam. Duk wani ɗan adam da kuka sani, zuciyarsa yana gefen hagu ne. Kun gane? To idan ya kwanta ta gefen dama, ita kuma za ta kawo kanta. Matan aure nake magana kai. Na ga kuna ta zazzare min ido kamar na yi laifi. Mata aure nake faɗa, ni mata aure nake magana kai. Allah ya muku albarka. To ku saurara. To saboda haka idan ta kwanta a gefen ƙirjin shi ta dama, wato tana kwance, to kantan nan, kunnintan nan za ta kara a gefen wato inda zuciyarsa yake bugawa. Kun gane? Inda zuciyarsa yake bugawa za ta zo ta kara a wajen. In ta kara, kusan hikiman da musulunci ya nuna haka? Idan ta kara a kirjinsa a wajen tana kwance, malamai suka ce hikima guda uku ne. Hikiman farko, mijinta lokacin da ta yi haka zai so ta. Hikima na biyu, idan ta kwanta a wajen gefen kirjinsa, za ta dinga gane bugun zuciyarsa. Idan zuciyarsa na bugawa tip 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 tip, to ba a kawo ma miji damuwa. Kenan yana da damuwa. In kin ƙara wani damuwa, gudun speech ɗin zuciyan zai fi haka. Kenan miji na da damuwa. Hikiman haka, in kin ji zuciyar mijinki na bugawa tip tip tip, to saki ta hikima da laluma da maganganu masu daɗi, kina mishi wasa har zuciyar zai daina bugawa, ya dawo daidai. Ba ku ga likitoci? Yanzu likitoci idan in zuciyarka yana bugawa da yawa, ko kuma ana so ka samu arrest, a wato stress ya maka yawa, da wato abubuwa sun maka yawa, in suka je kawai, in sun ga dama ma za su iya aje ka wani ɗaki, sai a kulle ɗakin, a ce ba a so, likita ya ce. Kuma kasan mutane, wai sai an ce musu likita ba a so. Ai manzon Allah ma ya faɗa, in mutum bai da lafiya ku ɗan sarara, ba kowaye bane zai shiga wurin. Akwai masu surutu. Wata da ta zo ta ce la ilaha illallah, wancan kam anya ba za ta mutu ba, kaga inda naga take zazzare ido tana haka tana na mutu na lalace. Ashe ita ne take tsokanar mijinta, shi yasa tana cin mutuncin mijinta. Dole in mutuwa ya zo ta ji tsoro. Amma in mijinki ya yarda da ke, kina kyautata ma miji, "Hello sir, what are you doing? Menene kake so? Me zaka ci? Cool you." Amma kina dan mishi haka kamar sabon aure. Ku tambayi Allah mai muku bayani. Amma matan, wai mata daga an aure su, in an yi aure wata 1, wata 2, wata 3, wata 4, duk wannan gaye da su wani lalle da aka zana wani design a zo in an zauna amma mai gida haka a nuna, duk idan an yi wata 6 za ka ga ta zauna, wata sai ka ga ta zauna yadda ka san tip ɗin mota tukub. Ku je wajen faganeza ku ga inda ake ajiye tip ɗin mota, ko ina kawai yake jefarwa. Ba a son mata ta zama haka. Shi yasa Nana Aisha ta ce za mu kusa a cikin matan manzon Allah, kusan wanda take zuba gaye ita ce Safiya. Safiya, a'a, sauran ma suna gaye, amma ai ku ji mana, ai kowa na yin gaye, amma gayen wata tafi wata. Kun gane abin da nake nufi? Safiya ita ce take zuba gaye. Wata rana ma sai ta ce, Nana shi sai ta ce, "Safiya, dan Allah na zo ki gyara mini gashi na, ki shafa mini mai, in kitso za a yi biyu a yi biyu, in ɗaya ne dan design a yi, in za a gyara a gyara, in ma za a ɗora wani abu ne." Ita ne take yi, ita Safiyan nan ita take yi.
Matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai Maimuna, ita kuma akwai adana. La ilaha illallah. Kai, wallahi in ka samu mata mai adana akwai daɗi. Muku bayani ko in wuce? Idan ka auri mata, idan ka zo ka bata ajiya, ka ce wance ga wannan, akwai matan da wallahi in ka ɗauko kin mota in ka bata ko kin mashin, wallahi in ka bata, in ta zo sai ka ce ina kina, oho, ni ba ban sani ba, ina ga kamar ɗan Liti ya ɗauka. A'a, a'a, ba na san ɗan Litin na nan ba, na kina bashi na baki, kuma kin je kin aje ɗan Liti ya ɗauka. Ba haka. Idan an baki ajiya, Maimuna matan manzon Allah, idan an bata ajiya, inda aka zo za a samu. Ku mata masu mopping, ku mata masu gyara wato decoration na ɗaki, a canja ma nan ɗaki style, a canja ma nan ɗaki style. To in miji ya aje passport ɗin shi na tafiya, akwai mijin da sai ya zo zai yi travel, zai yi tafiya, in zai nemi e-passport ɗin shi, wallahi ai ta nema har sai zuciya ya ɓaci. Yana rage ma mata daraja. Idan mata ka bata ajiya, in kana ce mata wancan ina ajiya na, ya kai wata 5 ko 6, wata shekara ma an ka bata ajiya, ina abu na, sai ta ce a bar ɗauko maka. Tana zuwa wuf sai ta ɗauko maka, sai ta ha wallahi ni har na manta ma, ta yana nan. To wata matan kuma wallahi ka bata ajiya, da ita za ku yi ta nema, in ce to ai na to ni ma wallahi ban sani ba. To yana sa miji ko bai sake ki ba, amma zai dinga jin kina sane mishi, wato yana tsananki. Saboda me yasa? Baki da tattali, baki da ajiya. Akwai matan da wallahi zani mai tsada aka saya mata lokacin aure, an saya mata zani, zaka ga an saya mata zani naira 30,000, 20,000, 40,000, amma matan tsaban ita kila ne, wato matan yadda ka san kutufale, motar ɗaukar itace, ka san shigo, to haka za ta zauna kwarkwar ba ruwanta, ta je ta jika wannan kaya. Ba fa matan duniya duka haka suke ba, ina faɗa wa waɗansu matan, amma na san babu irin wannan matan ma a Najeriya. A'a, babu, ni ban sani ba, ni ban sani ba. Akwai? Yawwa, babu a Najeriya, ni na sani. Saboda haka matan Najeriya duk masu tsafta ne. Da mata masu jika kaya, ta jika hijabi. Kuma mata ku gane, idan kayanki na zuba, kar ki haɗa shi da kayan da baya zuba, duk ba wayewa a ciki. Uniform naku farare ne, kar ku ɗauko kaya mai ruwan green, wato ku zo ku zuba ku haɗa da shi, ba a haka. Da za ku bani sadaka ma da na gaya muku formula. Yanzu bari ku ji, yanzu mata idan tana gidanta, idan mata tana gida, mai gida, kamar inda na fara bayani, idan mata tana gida, in gidan ba kowa a ciki, akwai English wears wanda za ta saka abincin, kayan da za a saka a gayu, kayan da za a saka a je dining a ci abinci daban ne kayan. Wannan kayan idan ba kowa a gidan, kayan da zaki saka ki je dining da mai gida, ki je ki ci abinci, ko kuma in zai ci abinci ki yi fita mai kyau. Zaman ma ba kowane zama ake yi ba. Kar ki zo zai ci abinci ki zo ki yi dafe, ki yi dafe, ki haka, kuma ki haka da bakin ki, ba haka. Ba ana zama kai ko kuna sani ma wallahi kai na canja salon karatun ma. Wato bari ku ji wani abu. Ko ga mai gida ɗin nan da kuke gani, idan zai ci abinci, akwai namijin wallahi abinci fara'a ne yake sa namiji ya ci abinci. Wani mijin idan yana cikin ɓacin rai, wallahi kowane irin abinci kika aje, ga cowtail, ga pepper chicken, pepper fish, pepper meat, ga shi nan an aje, wallahi duk ba zai damu da shi ba tarkacen nan. Ga fruit, ga apple, ga pineapple, ga grapes, ga plum, ga orange, ga waye waye duka an aje, ga banana. Wallahi idan in zuciyar shi a ɓace ne, duk ba zai ji wannan ba, sai ya ji ya ƙoshi. Amma idan mata tana faranta ma miji rai, ta gyara, kuma kar ta zo ta shirya wajen shimfiɗi ta bar wajen yana wari. Kuma kar ta yadda ta je ta ci alele da kuli-kuli da ƙosai, yana cin abinci ta banka mishi tusa. Ba a son wannan. Ana so ki feshe wajen kafin a zuwa shimfiɗa abinci, ki feshe wajen yana ƙamshi. In mai gida ya zo zauna, yana sa shi yana samun kuzari ya ci abinci. Ina fata an gane. Duka waɗannan akwai kyau fa.
Ba laifi bane don ka kubuce ka ɗan yi hutu a gaban iyali, amma ba laifi bane. Amma dai kar ki zama da abun kamar su gasa suke yi. Kun gane? Kada ku yi haka nan. Kuma kada ku yadda waje da zarni da wari. Kuma kada ku yadda idan mai gida zai ci abinci, in akwai po yaro ya yi kashi, in kun san wajen babu space a gidan, to inda zai yi kashin kar ku je ga abinci kuma ga wajen kashin yaro, ba haka. Ga abinci kuma ga po. Kuma kar mata miji na cin abinci kuma tana tsitta yawu, ba a so. Kar mata miji yana cin abinci tana face majina, ba a so. Kar mata, domin in yana da tunani zai ce okay, idan tana mini yar wake, wato dan wake, idan za ta yi dan wake haka take face majina, in ya zo zai ci sai ya kasa ci. Kun gane ko? Ba kyau. Wani ya taba gaya mini, ya ce ya zo zai sha kunun zaki sai ya ga majina a cikin kunun zakin. Akwai tsafta yanzu wannan? Babu. Shi yasa ko tuwo zaki tuka, ki tabbatar bakin ki yana kulle daidai. In zaki tuka yake riƙe bakin ki da kyau. In ki san bakin ki yawu na zuba, ka san akwai wanda in tana kallo ko wani abu zai ga yawu yayi sir sai ka to ba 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 kai ya ishe ni haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wasa da iyalansa, yana sake fiska da iyalansa, kuma suna yin raha. In faɗa muku labarin hadisin Sauda. Hadisin Sauda ta ce manzon Allah yana zagayawa, shi manzon Allah kowane ɗakin matarsa kwana ɗaya yake yi, matan tara. To mata tara kin a wata kaga zai zagaya so uku ne kawai. Kun gane? A Ramadana so biyu yake zagayawa. In ya ɗan ƙara na biyu akan waɗansu sai je masallaci kwana 10 itikafi. Idan 29 ne kuma sai je kwana 9 itikafi. Ina fata an gane. To manzon Allah shi bai da ɗakin kwana personal nashi, wato turaka, sai dai ɗakin matansa yake bin wannan ya bi wannan ya bi wannan. Shi yasa ya kwanta da Mariyatu Kibdiya wanda sarki Muƙaiƙis ya bashi wato kyauta. Ina fata an gane. Saboda haka a dokan musulunci, ku mata, in miji an saka kwana ɗaya a ɗakin nan, kwana ɗaya a ɗakin nan, manzon Allah ba laifi ba ne kar wani mijinki ya taso yana da mata ya shigo, kin ga ɗakin a jere, sai ya zo zai ɗan kalli wannan ya gaishe ta, ki ce ko ba ranar girki na ba ma sai ya je shiga ɗakin wannan yana shewa, yana murmushi, yana dariya. Ba haka sai ta ɓata rai. Akwai matan da in ko ba ranar girkin ta ba, don shi zai bi sunna, zai gaggaisa da sauran matan, sai kaga ta ɓata rai. In ya zo ma ya ce assalamu alaikum, sai ta ki amsa ba. In ya ce haba wance, ina miki sallama, wata sai ta yi shiru. Haba wance, don Allah ina sallama baki ji ba ne? Ba na amsa ba ne, na amsa. Menene haka saboda Allah? Amincin Allah ya tabbata gare ki. Wa alaikum salam, aminci ya tabbata gare ka, shine fa kawai. Wai don ya shiga ɗakin nan wai ya gaisa da ita. Ba kyau ku mata. Kuma ku mata, abinda nake so na gaya muku shine guda ɗaya. Kada waɗansu mata, ana ba ma mata gwargwadon buƙatar su ne. Idan mata tana da 'ya'ya da cin abinci a gidan, cin abincin wata matan ya fi cin abincin wata. Wata tana cin, wata in ta ga dama sai ta ci mara biyu. Wata kuma in ta ga dama, yanzu in kana da mata biyu, idan ka ɗauko wata in ka bata mudun a abinci kwana, wato mudu 3 na shinkafa, wannan in ka bata mudun shinkafa mudu 3, to a cikinsu nan ba wai sayarwa ta yi ba, ba ɗaukawa ba, buƙatan gidan, kila akwai ƙannenka, kila akwai jatumarka, kila akwai ‘yan uwanka, kila akwai baƙi, to abincinta zai ƙare fiye da wannan wanda babu ba baƙin nan. To malamai suka ce to sai ka auna mata gwargwadon buƙatanta. In ita wannan zaka bata mudu 3, wannan sai ka bata mudu 7. Saboda idan ka bata mudu uku uku, wannan uku, wannan uku, to zai ƙare. Idan ya ƙare ya za ta yi? To wannan laifi ne a addinin musulunci. Ya ku mata, ku san wannan hukuncin. Ina fata an gane. In wannan gwargwadon buƙata, akwai iyayenka, akwai ƙannenka, akwai danginka a cikin gidan, kuma da matanka. Sannan wancan gidan ba danginka ba komai, abincinsu abinci wato expensive, wato abin da za a kashe nan ɗawainiyan akwai bambanci. Ina fata an gane. Ko daga sabulu, ko daga kayan abun wanki, ko daga wannan. Kar mata in an zo an muku ku ce ai wallahi zalunci ne. A'a, ba wannan ne ake nufi da zalunci ba. Ina fata an gane. Abin da kuma kuke bi na bashi shine wato ɗaukan kwanan wata a kai ma wata.
Shi da kuke so ku tambaya, na san kuna so ku ji ƙwaƙwalwa a nan, amma bari mu je mu ji Qur'ani kaɗan, bari mu yi bayani a nan. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo ya samu sahabbansa. Da ya samu sahabbansa dare da daren, inda ya aje su nan wajen ya zo ya same su, ba su matsa ba. Wannan haka ake so mata, idan miji ya bata umarni kada ta canza. ‘Ya'ya, idan babanku ya ce kada ku yi kaza, kada ku yi kaza. Haka kuma wato ‘ya'ya mata, in iyayenku sun ce kada ku fita, kada ku fita. In sun ce kar ku je kaza, kar ku yi kaza. Wannan in kun yi haka za ku yi albarka. Haka matan da take bin umarnin mai gidanta, albarka za ta yi. Allah ya muku albarka. Har yanzu dai sai maganan ruwayan Katada. Katada ya ce a wanda wa Katada ya ce, Katada ya ruwaito wato daga Malik binu Sa'asa. Kun gane ko? Wato daga Malik binu Sa'asa ya ruwaito, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa cewa wata rana yana kishingide. Ai kusan kishingida ko? Malamai suka ce duk gidan da ka je ka samu mata ta kishingida haka, to tawaru ne, wato tana cikin wadata, tana cikin wato bushasha kenan. Kun gane ko? Saboda zaman damuwa ana zama ne ko tagumi ko dafe ko wani abu. Ina fata an gane. Amma duka waɗannan ko damuwan ne ma, addu'o'i ake yi sai Allah ya cire. Babu gidan da babu damuwa, ko babu wanda zai zama bai da damuwa. Sai Allah madaukakin sarki ya tsara rayuwar duniya haka ya tsara. Ya ce na samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana kishingide a wani wuri wanda ake cewa a Hudem. Sunan wurin ina? Hudem din yana cikin Makka. To a Hudem, wannan Hudem ɗin yana cikin Makka, sai ga mala'iku guda uku suka zo masa. Da suka zo masa, mala'iku guda uku ɗin nan da suka zo masa, wato sai yana bacci, amma inda yake, wato yana inda yake bacci ɗin, idanunsa, idonsa wato rufe, amma zuciyarsa buɗe. Amma sun faɗa, bari ku ji wannan hadisin abin da suka ce, idonsa buɗe. To daga nan sai daga nan wato a Hunain ɗin sai suka ɗauke shi daga Hunain, suna ɗaukan shi sai rijiyan Zamzam. Daga rijiyan Zamzam sai suka wato buɗe ƙirjinsa. Kun gane ko? Sai suka buɗe ƙirjinsa. Da suka buɗe ƙirjinsa, wato zuciyarsa suka buɗe, suka yi wato kaman a ce an mishi operation. Kun gane? Suka buɗe, to sai suka ɗiba ruwa, wato suka wanke zuciyan. Bayan sun wanke da ruwan Zamzam, suka kuma ɗauko wato wani tasa. Cikin wannan tasan da suka ɗauko yana cike da hikima. To sai suka zuba ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin, wato suka zuba mishi a cikin zuciyarsa. To daga nan sai muka tashi da shi, sai muka tafi, muka lula, wato muka tafi sama. Sai muka nemi izini, sai aka buɗe mana sama. Aka buɗe saman nan, daga ana buɗe sama sai na ga wani mutum. Shine maganan da jiya na faɗa. Sai na ga wani mutum, wato in ya kalli gefen shi na dama, wannan shine hadisin jiyan da muka yi bayani, na ce saboda muna sauri. Kalli gefen shi na dama sai ya yi dariya, in ya kalli gefen shi na hagu sai ya yi kuka. To ashe yana yin haka sai mala'ika Jibril, wato sai shi mala'ika Annabi sallam sai ya tambayi wannan, wane ne wannan? Sai ce wannan shine baban halitta, shine Annabi Adamu. Halittun da yake kallo na dama 'yan aljanna ne, halittun da yake kallo na hagu kuma wato 'yan wuta ne, shine yake kuka. Amma sai dai sun ce wannan hadisin yana da rauni. Ina fata an gane, wannan hadisin yana da rauni, haka suka ce. To yanzu a ci gaba da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tafi, lokacin da yake tafiya sama ya ga waɗansu mutane masu faratai, wato farce, farcen amma na brass ne, kuma farcen amma kuma suna yakucin fiskansu, suna yakucin fiskansu, kuma suna ihu suna kuka. Sai Jibril ya tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wane ne su, wane ne waɗannan, menene haka suke kuka suke yakucin fiskansu? Sai ce waɗannan su ne masu gulma. To kun ji gulma ko?
Gulma babu kyau. Qur'ani ya faɗa a suratul Hujurati, duk wanda yake yin gulma, wato kaman hadisi ma tukuna kafin barin fasara ayan, ja ayan a suratul Hujurati. Hadisi na Annabi Muhammad sallallahu, zaka kawo ayan. Hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake azumin watan Ramadan, in ya ga wannan ta yi gulmanta, in ta ga wannan ta ce, "Ah, kun ga zanin da ta daura? Ba ku ganta ba? Wuta ne wannan, kalle ta." Wannan kuma tana gefe sai ta yi sigina ta ce, "Eh, na ganta, eh, na ganta." Eh, wata ma tana can gefe ma sai ta ce, "Shagiyar ba ta nan ta iso." Eh, kaga suna nan ana yin wannan, ko ba gaba ne? To wannan ranar kiyama ba kyau. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yayi maganan wata, to in yayi maganan wata, to ta zama wato daga cikin wanda ka ci nama, ka ci naman mutum. In kaman ka ɗauki mutum zai iya mutuwa, ka ɗauke shi yana kwance, ka yanka naman jikinsa ka rinka ci. Mu musulmai haramun ne mu ci mushe, in dai ba kana tafiya ba ne gaba daji baya daji ba nama, shine zaka ci mushe. Sa'annan addinin musulunci ya baka ruksa, sauƙi, idan kana tafiya, ko ka ga ko ka san naman me, ko ka san naman waye yanka, ko baka sani ba, kawai idan kana cikin tafiya a ƙasashe da zaka tafi, kawai ka ɗauki nama ka ce bismillah, ka kama cin nama, babu laifi. Ina fata an gane. Mu haka kamar yadda aljannu in an jefar da kashi, in sun ɗauki kashin, in sun ce bismillah, in dai an yanka, to kashin zai dawo da nama. In kuma na mushe ne, to ba zai dawo da nama ba. Musulmin aljanni ba zai samu nama a jiki ba, sai ba zai samu nama ba. Ina fata an gane. To haka nan musulmai kuma idan kun ce bismillahi sai ku ci da sunan Allah. Idan akwai abinci, in kana shakka sai ka bari ka koma abin da baka shakka. To amma dai cin naman mutane, Qur'ani ya ce
يا أيها الذين آمنوا
Ya ku wayanda kuka yadda Allah Allah ne.
اجتنبوا كثيرا من الظن.
Ku nisance zace, wato zace-zace daga muminai yan uwanku.
إن بعض الظن إثم.
Lallai shashin zato wato zunubi ne, in ji Allah.
ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا.
Wala tajassasu, kada ku dinga bincike, wala yaghtab ba'dukum ba'dan, kuna aibanta shashin ku ga shashi.
أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا.
Yanzu ko za ku iya cin naman dan uwanku bayan ya mutu?
فكرهتموه.
To ku ƙi yin gulman mutum.
واتقوا الله.
Allah ya ce sai kun ji tsoron Allah za ku iya barin wannan.
إن الله تواب رحيم.
Allah mai karɓar tuba ne, wanda ya gulma ya zo daga bayan zo ya ji, to Allah mai karɓar tuba ne, rahimun kuma mai jin ƙai ne. To an raba ka kawo mai ayan gulma kuma a Qur'ani duk inda ka sani.
مناع للخير معتد عثيم.
A wannan ba gulma bane wannan, kace manna'in lil khairi, wato mai hana alkhairi ɗin nan, mutadin, wato mai rowa ne, athim ko mai sabo ne wannan. Saboda haka ka kawo wani, to mun ji shi ma yana ciki ɗaya, amma ka kawo wani.
يا أيها الذين آمنوا
To ya wanda kuka yadda Allah Allah ne.
لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم.
Kar ku walakantar da wasu daga cikin ku, wato ko mata ko maza, wato
ولا نساء من نساء.
Kar waɗansu mata don waɗansu ba su da kayan sakawa ko kuma ba a san su ba ko ƴan talakawa ne, ko walakantar da su, Allah ya ce ba masu.
عسى أن يكون خيرا منهن.
Wato Allah
يا أيها الذين آمنوا
Ya ku wa'inda kuka yadda Allah Allah ne.
لا يسخر قوم من قوم.
Kar ku walakantar da wasu jama'a daga cikin ku.
عسى أن يكونوا خيرا منهم.
Waɗannan da kuke ganin ba su da komi, wata rana Allah zai zama da su masu komi.
ولا نساء من نساء.
Kada waɗansu mata wanda suke gani waɗansu mata ba komai ba ne.
عسى أن يكون خيرا منهن.
Don sun walakantar da su, wata rana sai su zama abin alkhairi, wato sun fi su.
ولا تلمزوا أنفسكم.
Kar ku jifanta ƴan uwanku da munanan laƙuba.
ولا تنابزوا بالألقاب.
Wato ku daina jifan ƴan uwanku da munanan laƙuba. Kuna abun nan, wa minhum ya fasik, wa minhum ya kafir, wa minhum ya shege. Ko ku kira mutum da sunan da baya so. In mace ne, sunan da bata so, kar ku kira ta da suna. Ina fata an gane.
بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان.
Wato tir da ku kira mutane da sunan da baya so, wato wannan Wato abun nan ne ba'dal iman, bayan an yi imani. Lokacin da ba imani ba, in kun yi ba laifi, amma yanzu kun yi imani, kada ku yi haka nan.
ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
Amma wanda bai tuba ba, To waɗannan suna daga cikin mutane azzalumai. Allah ka tsare mu.
Amin.
Sai menene? Mu je na gulma. Akwai a Qur'ani ai har yanzu magana akan gulma special. Wailul likulli humazatin.
ويل لكل همزة لمزة.
Bone ya tabbata ga mai zunɗe, ga mai yafuce. Ai kun tsaya mana, ai dole a maka bayani, ko ba ka ba ne?
Allazi
Shine wato zunɗe.
Na'am.
Shine ai haka, ai an yi haka, sai ai haka. Ko ya fice kuma shine haka. Kun gane, ana taba, ana tabawa. Akwai wanda tsaba sun kware ma, in aka saka babban hijabi, in ana zaune, to sai ta soka hannunta ta cikin hijabin, ba kowa, ga duk mutane na wurin, sai ta muntsine ta, sai ta yi haka. In wannan kuma ta yi haka, sai ta dan gane an muntsine ta, sai ta, in ta yi mata haka, sai ta yi haka, sai ita kuma sai ta yi haka. Na ganta. To wannan idan ana azumi, duk wanda ya yi wannan ya yi dako ne, ya yi dakon azumi, wato kishin ruwa yake dako, wato bai da lada, sa'annan kuma wahala kawai yake sha. Saboda me yasa wannan abin da yake yi? Ina fata an gane. Ku yi hatara, saboda mata ana cewa suna gulma, amma na san waɗansu mata ba sa gulma. Akwai kuma mata masu gaskiya, akwai kuma mata masu ƙarya, akwai kuma mata masu zalunci. Amma dai abin da musulunci ke nunawa, duka waɗannan ku koya a wajen wato matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suna yi ma manzon Allah biyayya. In ya ce su yi abu, suna yi. In ya ce su bari, suna bari. Don haka mata idan tana kwantar maka da zuciya, babu laifi wata rana don ka shigo tana kicin, ka shigo ka samu kujera, wani stool hakan nan, ka dan zauna a kujera, ka ce yau da ni za a yi aikin, me zan dan taya ki? Kawo in yi. Ca kai mai gida baka iya ba. Ca ba lokacin da muke secondary school ai ina yin girki ai. A ba wa na iya ai. Me za ka yanka? Kawo kubewa. Sai a kawo kubewa. Babu laifi ka dinga yanka mata kubewa, wannan babu laifi. Babu laifi idan tana wasa ta goyi yaro, yaron yayi ass down. Kun san yaro idan ta goye shi zaka ga kafan shi yana lilo hakan nan, irin ana aikin na ya dame ta da kuka. Shi yasa muke gaya muku, yara ƙanana masu kukan nan, ku kuna kuka, sai kun girma kuma ku zo kuna bata ma iyayenku rai. Ku duba wahala, wata ma ta goye shi kafan ma yana lilo hakan nan, sai tsulla mata fitsari shar. In mutane suka gani ma sai su ɗauka ita ta yi fitsarin. Amma kuma ya girma, kuma yanzu ta girma, ba ta mata shara, ba ta mata wanke-wanke ba. In ta yi mata magana ma sai ta ce rabu da ita da Allah. Wata ba yar karama, ba ta wuce shekara 12 ba, amma idan jatumata ta yi magana sai ta zage jatuma. Ba ku taba ganin irin wannan ba? Na san babu a Najeriya. To in kuna so ku ga yar wuta wanda take zagin jatumata, in dai kuna so ku ga yar wuta a anguwanku, to ku kalli wanda take zagin jatumata, yar wuta kenan. In kuna so ku ga yar wuta a anguwa, to ita ce wanda take cin mutuncin mai gidanta, yar wuta ne. Sai dai in ta tuba, wannan ba ni na faɗa ba. In ta tuba ta fita siffan yan wuta, amma in bata tuba ba tana siffan yan wuta. To don dan wuta kuma ya maka abu, me zai dame ka? Daman tarkace abincin wuta ne. Allah ka kare mu.
Amin.
To yawwa, ba kwa son wuta, to ni Allah ka kare ni. Allah ya kare mu daga wuta. Allah ya kare ku daga wuta. Allah ya kare zuriyarku daga wuta.
Amin.
Ya kare ku da mazajenku.
Amin.
Arama baka so. Allah ya kare arama daga wuta.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة
Arama Isma'ila. Ya ce ba mu rabonmu a gidan duniya.
وفي الآخرة حسنة
A lahira maka ba mu rabonmu.
وقنا عذاب
النار. Ka kare mu daga wuta, wato ita ce wuta mai tsananin ƙuna. Allahumma ajarana minan nari.
Amin.
Allah ka tsare mu da wuta.
Amin.
Wallahi duk matan da take cin mutuncin mai gidanta, ko yaro da take, ko yaro ko yarinya, wallahi wanda yake walakanta iyayensa baya mutuwa. Wallahi mugun wulakanci yake yi. Manzon Allah ya ce kaban ma iyayen nan su tun daga duniya muke sakanta musu, tun Daga duniya in kina kyautata ma iyayenki, haba haba, ki share, ki goge musu kaya, ki wanke musu kaya. In jatumanki ka yanzu ta zo islamiya, kafin ta koma ke kina gida, sai ki shirya ma mamanki, ki dafa mata abinci, ki gyara mata ɗaki, ki je ki gyara bedsheet ɗin ɗaki. Amma dai a shari'ar Musulunci ana son mata ta gyara ɗakin ta inda mai gida, saboda darajar mai gidanta, ta gyara wato gadon mai gidanta, ta gyara da kyau. Hadisin Habiba a Ummu Sauda, hadisin Ummu Sauda, sorry, kuna ji ko? Ta ce manzon Allah yana raha da matansa. Babu laifi wata rana ka zauna da iyalanka ka yi raha, ka yi wasa, duk da nauyi ya ma manzon Allah yawa, ga nauyin shugabanci, ga annabta, ga ainihin masu musulunta, ga ainihin karantarwa, ga ainihin hukunci shari'a, haka duk wanda yake yi. Amma manzon Allah yana dan samun space, wato dan lokuta kaɗan ya zo ya sama matansa su yi dan wato raha. Ya ce wato hadisin Nana ita Sauda, ta ce wata rana manzon Allah bayan ya gama kewayawa ɗakin mu bayan sallan, wato bayan dare, sallan isha'i kenan, sai na ce bari in zo in ziyarci Nana Aisha. Ta ce na yi sallama na shigo gidan Nana Aisha. Wannan kuma darasin zai karantar da ku cewa mata, ku ziyarci mata yan uwanku, kishiyoyinku, yana da kyau, akwai albarka. Kun gane ko? Kada ku ce za ku zauna, duniyan nan ba komai ba ne, za ku mutu ku bar shi. Kuma in kin mutu, Allah in ya ga dama, in kina rashin mutunci sai kashe ki. In ya kashe ki kuma kin mutu kina kabari, ƙasa ya cika bakinki, ga tsutsa, ga kwari, ga macizai, ga sanyin nan. Duk sanyin da ake yi na ba wani shafa basilin a baki, ba wani duk zufa da ake yi, ba maganan fanka ko mafifici ba. Aikin mafificinki da fankanki da AC ki shine ke ma miji biyayya, zaki je ki samu a kabari. Akwai mutanen da suke musun wai babu kwanciyar kabari, babu azaba a kabari. Akwai. Imamul Bukhari ma yayi babi, akwai azaban kabari, gaskiya ne. Saboda haka Sauda ta ce, Nana Sauda ta ce, sai na shigo gidan Nana Aisha. Ina shigowa gidan Nana Aisha, sai Nana Aisha na samu manzon Allah yana cikin gidan. Da na samu manzon Allah yana cikin gidan, sai Nana Sauda ta ce, sai Nana Aisha sai ta sanda zuwa, sanda zuwa, muka gaisa. Da muka gaisa, sai ta je ta ɗauko kaman a ce flower, sai ta tana so ta mata kaman snacks ko ta mata wani abu dai, kaman ko shortcake ko wani donut ko wani abu dai. Kin gane? Kun gane abun ko? Saboda haka sai ta zo ta haɗa abun nan, garin flower, sai tana kwabawa. To tana mixing, tana kwabawa. Manzon Allah yana ciki, matansa ne duka. Sai manzon Allah ya zo kusa da Nana Aisha ya ce, Sauda ta shigo, ai tunda ta shigo kina kwaba wannan, lakuta wannan, ki lakuta mata a hanci. Kawai sai ta lakuta hakan nan, sai kawai sai ta zo a fiskar Nana Sauda, kawai sai ta lakuta mata hanci. Habba, sai ta kyalkyale da dariya, sai ta falla da gudu. Sai manzo Allah ya ce mana na Sauda, kai ma lakuta ki shafa mata. Ita ma Nana Sauda, ita ma ta lakuta, sai ta bi Nana Aisha, sai ta je ta shafa mata. Nana Aisha tana mata dariya, Sauda ma tana mata dariya. Manzon Allah yana dariya a cikin su, yana kyalkyalewa da dariya. Can ana cikin wannan wasan, sai kawai Sayyidina Abubakar ya shigo, ya yi sallama a ƙofar gidan: "Assalamu alaikum." Mu to mu daman a addinin Musulunci ba a shiga gidajen mutane sai ka nemi izini, ko ba ka ba ne? To kuma su sahabbai, su in an karanta musu aya, sai sun haddace ayan, su aiki da ayan, su iya tafsirin ayan, su iya fasaran ayan, sannan kuma sai su ci gaba da na gaba. Kun gane ko? Shi yasa Allah yake cewa in za ku shiga cikin gida,
يا أيها الذين آمنوا
ya ku wayanda kuka yadda Allah Allah ne,
لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم
kar ku shiga wani gida, wato kar ku shiga gida wanda ba naku ba, har sai kun nemi izini, an ba ku izini,
حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها.
Ku yi sallama ga jama'an gidan.
ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون.
Wannan shi yafi alkhairi gare ku, kuma shi yafi tsarki a gare ku. Wannan haka ake yi, duk gidan da kika shiga ki yi sallama. Wannan kin yi amfani da Islam is a complete way of life, al-Islam manhajul hayat. Ki kin yi amfani da addinin Musulunci ne, ba ruwanki, ba ruwanki. In kin ga dama kin ce assalamu alaikum, in kin ga dama daga nan kuma sai ki danna belt karran, ko ba su ji ba da ƙarfi, ke ki danna belt. Ina fata an gane, mala'iku sun amsa miki. Ina fata an gane. In kin ga dama kafin ki ce kon kon, sai ki ce assalamu alaikum, sai kuma ki ce kon kon. Allah ya muku albarka. Saboda haka Sayyidina Abubakar sai ya sallama. Da ya sallama, sai manzo Allah ce to maza ku je ku wanke fiskokinku, ga Abubakar ya zo. Suka je, Nana shi ta je ta ɗibo ruwa, tunda wannan ita ne strangers, ita ne ta zo gidanta, Gidan Nana Aisha Sauda din. Saboda haka sai Nana Aisha da kanta ita ne take hidima. Idan kishiyanki ta zo gidanki, ita ne za ta yi hidima, don saboda shaidan ya shiga tsakanin mutane. Yanzu idan kishiya ta zo gida, wata in tana shiga nan da ta yi nan, sai ta ce, "Bari in je in duba ta, kar ta barbada min wani magani a cikin a wani abu ko a ruwan shan mu." Shaidan ya riga ya muku kakatutu, ba ku iya zaunawa. Ko yaushe kawai wata za ta kashe ki, wata za ta miki abun nan, wata za waye zai ai maka. Ma hum bi dharina bihi min ahadin illa bi iznillah.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان.
Saboda me yasa?
وما كفر سليمان الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر.
To. Saboda me?
وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر.
To.
ويتعلمون ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله.
Allah sarki.
ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Ayya. Yayi. To yanzu na ce mishi ya kawo mini mahum bi na bihi min ahadin illa bi iznillah. Ya je ya zagaya ya ɗauko ayan daga farko yayi nisa. To kuma saura minti 5, mai kyamara ya ce min saura minti 5. To ni ma zan yi in yi bayani wannan? Kaga ba inda zan yi in yi wannan bayani.
ويل لكل همزة لمزة.
Ai lokaci saura ya time mu minti 5 ne, ba inda karatu zai shiga. Saboda haka anan za mu aje, in mun zo za mu ci gaba da darasi. Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin.
Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Allah ya zama da Najeriya lafiya.
Amin.
Allah ya sa ma Najeriya albarka.
Amin.
Allah ya sa ma 'yan Najeriya albarka.
Amin.
Allah ya sa ma matan Najeriya albarka.
Amin.
Allah ya sa samarin Najeriya albarka.
Amin.
Allah ya sa matasan Najeriya albarka.
Amin.
Allah ya sa ma malaman Najeriya albarka.
Amin.
Allah ya sa ma almajiran Najeriya albarka.
Amin.
Allah ya sa ma masu wato ma'aikatan Najeriya albarka.
Amin.
Sojojin Najeriya, Allah ka sa musu albarka.
Amin.
Sojojin Najeriya, Allah ka sa musu albarka.
Amin.
Sojojin Najeriya, Allah ka sa musu albarka.
Amin.
Yan sandanmu na Najeriya, Allah ka sa musu albarka.
Amin.
Zuwa shugaban yan sanda na Najeriya, Allah ka sa musu albarka.
Amin.
DSS, shugaban su na DSS na Najeriya, Allah ya sa musu albarka.
Amin.
Da sauran mukarrabansa, Allah ya musu albarka.
Amin.
Sannan muna roƙon Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa ma prison service ɗinmu albarka.
Amin.
Allah ya sa musu albarka.
Amin.
Sannan muna roƙon Ubangiji wato immigration ɗinmu na Najeriya, Allah ka sa musu albarka.
Amin.
Immigration ɗinmu na Najeriya, Allah ka sa musu albarka.
Amin.
Sannan sai custom service, Allah madaukakin sarki ya sa musu albarka. Allah ya sa musu albarka. Da civil defense ɗinmu na Najeriya, Allah ka sa musu albarka.
Amin.
Da lauyoyinmu na Najeriya, Allah ka sa musu albarka.
Amin.
Da alƙalanmu na Najeriya, Allah ka sa musu albarka.
Amin.
Muna roƙon Ubangiji wanda suke karatun jami'a, Allah ka sa musu albarka.
Amin.
Wanda suke karatun polytechnic, Allah ka sa musu albarka.
Amin.
Sakandariyar su ma, Allah ka sa musu albarka.
Amin.
Har zuwa nursery school, har zuwa Islamic school, duka Allah madaukakin sarki ya sa mana albarka.
Amin.
Yan agaji, Allah madaukakin sarki ya sa musu albarka.
Amin.
Shugabannin addini, muna roƙon Ubangiji Allah ya musu albarka.
Amin.
Allah ya ba mu zaman lafiya. Alamomin na Najeriya, Allah ka yi musu albarka.
Amin.
Kuma ɗalibai, Allah ya muku albarka. Allah ya sa mazajen ku albarka. Allah ya sa ma iyalan ku albarka.
Amin.
Wa akiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على.